A nan gaba ya zama gargaɗi ga sauran mutane, to wannan an bar shi ƙofar sa a buɗe, ya aiki da ijtihadin sa. Ina fata an fahimta. Allahu a'lam.
Sai tambayar mu ta gaba, mai tambaya na cewa shin wasan ƙwallon ƙafa da kallonsa wata masifa kenan ta samu al'ummar musulmi, shi ma lagau ne ko ya sha bamban?
Babban lagau kuwa, saboda dalilai masu yawan gaske. Shi wasan a karan kansa, inda a ce kawai za ka sa dogon wando wanda ko alalƙali ko ba dogo ba, wanda zai rufe gwiwarka, da riga ko da mai gajeren hannu ce, kuma kai namiji kai kaɗai ka je kai kayanka ko biyu ko uku, kuma za ku kiyaye lokacin sallah. Idan lokacin sallah za ku dakatar ku zo ku yi sallah, sannan ku je ku ci gaba. Sannan ba za a yi caca ba, sannan ba za a bar maza mata su je kallo ba, maza sa iya zuwa su je su kalla. Ba zai shagaltar da ku daga lokacin sallah ba, ba zai sa ku sarayar da wani aiki na wajibin ku ba, ba zai sa ku yi barnar kuɗi ba. Wasan a karan kansa kaɗai in ya kiyaye wannan sharuɗan ya zama halal. Amma yanzu ya zaka ce mun ƙwallon kafa a yi ta da dogon wando? Kaga ba zai yi ba. Gajeren wando ake wanda cinyoyin mutum suna waje, wanda kaga al'aurarsa ta bayyana. Haramun na farko kenan da aka fara. Sannan waye zai ce idan ana ƙwallon kafa, idan lokacin sallah ya referee zai busa whistle ɗinsa ya ce a tsaya a yi sallah, jama'a kai a dakata a yi sallah, ya isa haka, a je a yi sallah sannan a dawo a ci gaba. Sannan waye zai ce kar mata su shiga cikin wajen wannan ƙwallon kafa, a ce maza ne kaɗai za su shiga? Sannan waye zai hana caca wajen ƙwallon kafa? Ai babban abin da yake ƙara ciyar da ita gaba ma kenan shine cacar da ake. Sannan waye kuma zai zo ya ce a cikin harkar ƙwallon kafan nan kar ai gaba da juna tsakanin supporters din wancan club din da supporters na wancan club din, ya zanto ba gaba da juna tsakanin magoya bayan wancan club ko wancan club, ba yakar juna, ba farfasa gilasan mota, ba rigima, ba dake-dake, ba sai yan sanda sun banka mutane barkonan tsohuwa ba. Sai duk babu wannan a ƙwallon kafa. In duk za ku yi ƙoƙarin, in dai za mu yi ƙoƙarin a tsame waɗannan abubuwan cikin ƙwallon kafa, to ta halatta a yi ta da dogon wando, maza kaɗai za su kalla, kar a yi caca, kar a yi gaba tsakanin magoya bayan wannan club da magoya bayan wancan club. Da lokacin sallah ya kuma ya dakatar a yi sallah. Wannan kaɗan daga cikin mafasid wanda suke cikin ƙwallon kafa kenan, wanda dukkan su kowanne kana da nasi ƙarara wanda yake a kansa. Kana da nasi ƙarara kan caca, kana da nasi kan cakuɗuwar maza da mata, kana da nasi kan abin da ya shafi bayyanar da tsiraici, kana da nasi kan kaza, duk wannan ga nasi kana da su Qur'ani da hadisi. To sai aka sanya shi zanto shine sinadarin da ƙwallon kafa ba ta yiwa sai da shi. To ta wannan fuskan ne zaka kalli ƙwallon kafa ka nuna cewa ta zama haramun, la li zatiha bal lima yukhalituha min al-mafasid, saboda abin da yake alaka da ita na mafasid masu tarin yawan gaske. Allah ya tsare mu.
Malam, in mutum yana da ɗaki, yana a ɗaki ana zina ko ana caca, ko mutum bai da ikon ya hana ko ya kare su ko ya kore su ko kuma ya tashi, to ya zai yi? Shin yana da laifi ko babu?
Ban san da wani yare aka yi wannan maganar ba. Mutum yana da ɗaki ko baya da ikon ya kore su? Ɗakinsa ne kuma?
Ban san wanda yanci ne a nan.
Abokananka ne kawai kana musu kara, shi ne kawai magana. Amma daga nan a fasa abutar shi fi maka sauƙi. Ka san saboda me? Saboda hadisin sahihu Muslim. Mutum huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ance su. Mutum na farko man zabaha li ghairillahi, duk wanda ya yanka ba don Allah ba, don gunki ko don menene, Ubangiji ya la'ance shi. Idan an ce Allah la'ance shi, an kore shi, an tsige shi daga rahamar Ubangiji. Na biyu, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci duk wanda ya zagi iyayensa. A wani hadisi annabi ce ta mutum zai zagi, sahabbai suka ce ya mutum zai zagi iyayensa? Ce kamar kai ne ka zagi baban mutum, shi sai ya rama akan naka, ka kamar kai ka zagi nakan dan kai ka jawo aka zage shi. Ko ka zagi mahaifiyarsa sai ya rama akan taka, to kai kamar kai ka zagi mahaifiyarka dan kai ka jawo aka zage ta. To wannan ma Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa kenan. Na uku, man awa muhdisan, mutumin da bayar da mafaka ga mai barna. Duk wannan faɗin wannan hadisin, duk wanda yayi taimakekeniya da wani kan aikin barna ya shiga cikin wannan hadisin. Da Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya kan barna da sabo, dukkan ta'addanci da sabo. Da haka ko da gidan haya ka bayar Wani na ciki yana sayar da giya kuma ka sani kai musulmi ne, to ka tashe shi. In ba haka ba la'antar wannan hadisi ka shiga ƙarƙashin wannan hadisi, Allah zai la'ance ka. Ko ka bayar da shago haya, wani malamin duba na ciki na duba yana bokanci, ka shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Ko ka bayar da shagon haya ga gwagware, ka san kullum sai sun kawo matan banza sun yi zina da su, amma kai ba ruwanka, kuɗin hayar ka kawai kake so. Wannan shine duniyar ka kai kawai, kai dai ka samu kuɗi ka sa aljihunka, to ka shiga ƙarƙashin wannan hadisin. Duk wanda ya bayar da mafaka ga mai barna to ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi, shine man awa muhdisan. Na huɗu shine ya ce la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, Allah ya la'anci wanda ya canja iyakokin ƙasa. Shine kamar a ce ga floating wannan da na wannan, sai ka zo ka shiga cikin floating wani da gangan, ko ga iyakar gonarka da ta wani, sai ka zo ka ci iyakar wani ka shiga cikin gonarsa. Duk wanda ya shiga cikin floating wani ko ya shiga gonar wani ya kamfaci wani abu a ciki, to Ubangiji ya la'ance shi. Ban sani ba, mu yanzu a tun shekaru da dama a Kano ba maganar wai ka shiga floating wani ake ba, ka iya ƙwace floating ma duk a zauna lafiya. Ban sani ba na Kaduna ko kuna da ragowar masu imani da yawa cikin attajiranku, amma a can gurin abin da yake faruwa shine idan ka samu floti a wata unguwa, kana da takardun mallaka, ka mallake shi a shekarar 1992, sai wani mai arziki ya ga floating yana so, kawai abin da zai je Land and Survey, ma'aikatar ƙasa da safiyo, ya sami ɓata garin ma'aikata a bayar da cin hanci, kawai sai a sake masa sabon takardu, sai a yi backdating ɗinsu, a sa cewa ya mallaki wannan floating tun 1985, kai ka mallake shi 92. Kawai sai dai ka ga ya kawo laborori ana aiki, ka fito da takardu, ya fito da takardu. Kafin yi wannan dama yana da yan lauyansa, ya riga faɗa musu an shigar da ƙara kotu, ana kira ku kowa kawo takardunsa, an kawo naka. Kai yanzu kai ne mai laifi da kai da awar naka ne, dan takardunsa sun fi naka tsufa. Shi ya mallake shi tun 85, kai kuma 92 ne. Saboda haka shekaru da yawa tsakanin ku da su, wajen shekaru 7 kenan. Saboda kai da awar abin da ba naka ba tukuna. Yanzu ka ake tuhuma ya aka yi zama naka. Kaga floating gaba ɗaya an cinye. Ba wai maganar cin iyakar gona ba, an cinye floating gaba ɗaya. Akwai attajiran da suke haka. Saboda haka kaga wannan da sun san me suke, suna jawo kansu la'antar Ubangiji da fushin Ubangiji. Abin da za su mori da shi shine kawai duniyar da suke ciki kafin su mutu. Da sun mutu sun zama banza, da su da banza duk ɗaya. Saboda la'antar Ubangiji ya riga an kore ka daga rahama, to kuma ina zaka je? Duk abin da ka tara na dukiya nan zaka bar shi. Ba abin da zaka iya tafiya da shi duniya lahiranka. Kuma duk ka tara kuɗin na sata, ka tara kuɗin na zalunci, ‘ya'yanka suna nan gurin da matanka suna rigima a kanka. Duk su dama sun ɗauka kai zaka riga su mutuwa. Duk matar mai kuɗi gani take shi ita tana zaman cin gado ne, ita shine zai mutu, ita ba za ta mutu ba sai ta ci gado. ‘Ya'yansa duk ba za su mutu ba. Da haka suke ce, sai su ce waɗansu ma abin da suke cewa iyayensu mai gadi, mai gadi, wa uban shine mai gadi, ma'ana yana riƙe da dukiyar, ya mutu ne kawai su abin nan. Idan uban ya mutu zai zo dan sa babban riga jallabiya rana ɗaya kawai a ga shi ma yana kukan ƙarya, dan ya faki can da abokansa ce ai kai giwa ta faɗi fa, giwa ta faɗi. Wallahi akwai manyan attajirai da 'ya'yansu suke musu wannan. Ka tara kuɗin haram, 'ya'yanka suna jin haushinka, matarka tana jin haushinka, tana ƙirga kwanakin ka yaushe zaka mutu ta ci gado. Waccan a ɗakin ta ita da 'ya'yanta suna ganin su za su ci gado, wannan a ɗakin ta suna ganin su suna ta rigima, duk akan ka ake rigima fa.